أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar, 5 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444, wanda kuma shine zo daidai da 1 ga watan 10, miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Muwatta Malik, muna kitabun ru'ya, babu ma ja'a fi ru'ya. Mun karanta hadisi guda ɗaya satin da ya gabata. Za mu tashi hadisi na biyu. Wa haddathani an Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha al-Ansari an Zufur ibn Sa'sa'at an abihi. Babansa, malamai suka ce wannan hadisin shine kadai hadisin da duk duniya suke da shi Zufur zuwa ga babansa. Ba su da wani hadisi a duniya sai shi wannan. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi kana idan sarfa min salati al-ghadati. Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Maiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya idar da sallar shi ta asubahi, ya ƙul, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: "Hal ra'a ahadun minkum lailatul ru'ya? Shin a cikin ku na akwai wani ɗaya da a wannan daren ya ga mafarki? Shin akwai wani ɗayan da a cikin ku, akwai wani ɗayan da a cikin ku a wannan daren ya ga wani abu na mafarki?" A ruwayar Bukhari daga Sumra bin Jundub yake cewa: "Fa naqussu alaihi ma sha Allahu an yuqassa." Sai mu labarta wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gwargwadon abin da Allah ya ba mu dama mu labarta masa. A wata ruwaya ma yake cewa annahu aqama yas'alu an dhalika ma sha Allahu thumma taraka su'al. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in aka yi sallah asbahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake tambayan mu: "Shin a cikin ku akwai da ya mafarki?" Sai mu gaya mun sallallahu alaihi wasallam irin mafarkin da kowa yi. Fa kana yu'abbiru liman qassa mutabarri'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan fassara wa sahabbai mafarkin su da suka yi, wanda ya so sai fassara wannan, ya fassara wannan, wani kuma sai Annabi ma ya yi shiru, ba zai fassara masa ba. To daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma zo ya daina tambayar waye mafarkin, ya zo ya daina fassara wa kowa mafarkin sa. Idan ka yi mafarki, Annabi ba zai ma tambaye ka ba, kuma idan ka gaya mishi ka mafarki ma ba lallai ya fassara maka ba. Daga baya ya zo ya daina. Dalili shine akwai hadisin Abi Bakra yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala zata yawmin. Abi Bakra yake cewa wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: Man ra'a minkum ru'yan, a cikin ku waye yayi mafarki? Waye a daren jiya ya ga wani abu na mafarki? Faqala rajulun, sai wani mutumi cikin sahabbai ya tashi ya ce: "Ana ra'aitu." Yace: "Ya manzo Allah, ni na ga wani abu a mafarki, kana mizanan nazala minas sama'i, kaman wani ma'auni, wani skeli ya sako daga sama. Fawazanta anta wa Ababakrin, sai aka auna ka da kai da Sayyidina Abubakar Siddiq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gefen skeli guda, Sayyidina Abubakar Siddiq a gefen skeli guda. Farajahta anta abi Bakrin, sai skelin ya rinjayar da ɓangaren ka akan ɓangaren Sayyidina Abubakar Siddiq. Kenan nauyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinjaye nauyin Sayyidina Abubakar Siddiq. Wa wazina Abubakar wa Umar, farajaha Abubakar. Sai aka auna Sayyidina Abubakar Siddiq da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar Siddiq sai rinjaye Sayyidina Umar a nauyi.
Wa wuzina Umar wa Usmana, sai aka auna Sayyidina Umar da Sayyidina Usman a scaling, farajjaha Umar, Sayyidina Umar sai rinjaye Sayyidina Usman, thumma rufi al-mizan, daga nan sai Allah ya sa aka ɗauke wannan scaling. Fara'ina al-karahata fi wajhi sallallahu alaihi wasallam, atake ko sai aga fuskar manzo Allah ta canza. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin mafarkin da shi wannan sahabin ya faɗa masa ba, duk da wani abu ne ai wadih, wani abu ne a fili. A ruwayar Tirmidhi da Abi Dawud, Sumra Abi Bakar ta yake cewa fa min hina idhil lam yas'al ahadan ithara li tasarruf at-tawaqi wa ifa'u al-maratib. Daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara tambayan kowa waye mafarki ba, waye guna ba, bai ƙara tambaya ba. Hikimar a nan shine a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, ba wani wanda zai tantance bayan Sayyidina Abubakar Siddiq, ba wanda zai tantance maka tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Usman waye fi gaba. An gane ai. To amma wannan farkin sai ban kaɗo wani abin da da a rufe yake. Daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fassara farki, saboda abubuwan da suke a rufe ba wanda ya san su sai Allah. Yau da gobe ce za ta nuna su. To idan aka ci gaba da buɗe wannan ƙofar farkin kuma abubuwan za su dinga fitowa fili, wani abu sai ya dinga shiga zukatan sahabbai. Annabi sai ya dinga fassarawa. An gane? Kuma akwai wani sahabi ya tambayi manzon Allah, ya ce ya manzon Allah, wai a cikin sabon ka aka fi so? Yace sayyidina Abubakar Siddiq. Ce sai wa? Yace sai Umar. Sai wa? Yace sai Usman. Yace sai na ja baki ne shiru, saboda na ga na je baya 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 baya, ni na ɗauka ma kawai irin daga Abubakar sai ni. Kaga ya tambaye shi ta jawo masa matsala. Eh, to irin wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dina fassarawa, saboda wani abu ne wanda zai dinga fito da wani abin da yake a ɓoye a fili, duk da ma abu ne wanda dama abu ne wanda sananne ne, ba wani abu ne a ɓoye, an sani daga Sayyidina Abubakar Siddiq sai Sayyidina Umar sai Sayyidina Usman, amma an fi so a bari lokaci ya nuna. Allah ya sa mun gane. Wa yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce laysa yabqi ba'di min an-nubuwati illa ru'ya salihah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a bayan na rasu babu wani abin da zai rage na wani burbudin annabta, na wani ɓangaren annabta, na wani sashin annabta. Manzo ya ce face mafarki na gaskiya. Mafarki na gaskiya mun yi magana shi a satin da ya wuce, shi ne mafarkin da a cikin shi babu wani rikita rikita, babu wani abu na sharrin shedan a ciki, babu wani abu na tashin hankali a ciki. Shi yasa ga shi ar-ru'ya salihah, mafarki nagartacce. Akwai al-hulum. Al-hulum shine daga shedan, ar-ru'ya min Allah, mafarki na gaskiya daga Allah ne, shi kuma mafarki na rikita rikita wannan kuma daga shedan ne. Albani a cikin Alhawi ya faɗi yadda mafarki na shedan yake faruwa, ya ce idan adam ya kwanta ya bacci, ran shi yana fita ai. Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. A lokacin da ka kwanta zaka yi bacci, Allah yana cire ranka. To a lokacin da rai ya tashi sama zai tafi fadar Allah, kowane rai in kai bacci sai ya je fadar Allah, ya yi sujada gaban Allah, ya gaishe da Allah. Da haka a wannan lokacin ne ma kake ganin ar-ru'ya saliha din, lokacin da Ubangiji ke gaya mala'iku abin da zai faru da kai ko abin da zai faru da waninka, yana gaya mala'iku. Su mala'iku idan za a faɗa musu abin da zai faru, ba wai gaya musu abin ake ba, hoton abin kawai, practical ɗin abin suke gani su mala'iku, saboda kada a samu wani matsala. To kai kuma idan ranka tana wajen, idan abin da ya shafe ka sai ka ga abin gashi ana nuna mala'iku, ko kuma abin da ya shafi wani ana nuna mala'iku. To shine manzo Allah ya ce mafarki na gaskiya kana iya gane wa kanka ko wani ya gane maka. To wannan shi ake cewa ar-ru'ya saliha min Allah, daga Allah idan a sama take gani abin a fadar Allah. To sannan akwai kuma alhulumu, shi kuma Albani ya ce lokacin da ranka ya fita kamin ya je sama, to shidanu sukan iya kama ran, sai su yi wani wasa da shi, sai su rikita shi, sai su dan tsorata shi, sai su dan gaya mishi abubuwan da baka san ji kafin ya wuce maratib da su aljanin za su iya, shidanin da aljanu za su iya wasa da shi. Daga nan ya wuce kuma shi ke da ran ya tsira. To a wannan tsakanin duk mafarkin da ya gani sai a ce wani rikita rikitan shidan ne, alhulmu shaitan ne. Wanda kuma gani a fara Allah sai aka ce mishi arru'ya daga Allah. Akwai ruwayar da ta zo a cikin Musannaf na Abdurrazzaq daga wasu malamai cewa kada ka ba wa matarka labari na mafarkin da kai gabanin fitowar rana. Da haka duk mafarkin da kai mai daɗi kuma da daɗi, suka ce kada ka ba da labarinsa Gabanin fitowar rana. To amma wannan sun fi so su wasu malamai sun fi so sai rana ta fito zaka ba da labarin mafarkin da kai ma wani. To amma malamai suka ce wannan hadisin yayi raddi gare saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallah asuba yake tambayar sahabbai, wa ya ga mafarki a cikin ku, wa ya ga mafarki? Har malamai suna cewa akwai hikima da yawa wajen idan ka yi mafarki ga wanda zai fassara maka mafarkin, san samu an fi so ka bashi labarin mafarkin kamun rana ta fito, an fi son haka. Me yasa? Suka ce saboda abu na fari shine kai da kai mafarkin a lokacin baka manta wani component ɗin mafarkin ba. Lokacin da ka farka a bacci kaga mafarkin ne gaba ɗaya a kwakwalwarka. Sannan shi kuma wanda zai fassara mafarkin shi ma karan kansa a lokacin da ya sallah asubahi bai da wani tunani da yawa a gabansa, hankalin shi gaba ɗaya zai zama yana kanka. Da haka duk abin da kake gaya mishi ya zama yana ƙoƙarin halarto me zai iya cirewa a cikin wa'annan mafarkin naka. Lokacin da rana ta fito, lissafin cefane, abin karyawan yara, wane ne wane ne ya taso zai tafi shago, kana gaya masa hankalin shi yana kan shago ana masa waya, da haka sai ya je garin fassara ma ya ma kwafsi. To shi yasa aka fi so bayan sallah asubahi a fassara yafi. Kuma sannan a da asubahi shi mai fassaran zai iya maka wasu tambayoyi wanda zai iya gane me alaƙan abin da yake tare da kai da kuma farkin da kai. Zai tambayar ka cewa me ya faru, sai ce maka na ya farki wallahi akwai wata yarinya ce fara hakan nan doguwa, sunanta Zainab, na ya farki na aure ta, wallahi kaga an yi auren har an yi komai da komai har ma mun tare, to da haka ban san ko me zaka yi fasa mafarkin nan ba. Zai iya tambayar ka to akwai wanda kake nema ne? Eh, me sunanta? Zainabu. Okay, to masha Allah. Kayi istikhara kamun ka kwanta? Kwarai da gaske ma na istikhara kafin na kwanta. Yanzu kaga daga nan zai gano wa irin fasara zai maka. Ka gane sana yi dama akwai san abin a ranka kwanta da shi. Eh, to amma idan duk bawan lokacin ba zai maka tambayoyi ya gane ta ina ne matsalar ta ina ne qara'in da ke tarran farkin naka ba. Sannan akwai lokacin da kuma wani abu ne za ka yi mafarki, kai za ka na ganin mafarkin kamar alkhairi, kamar alkhairi ne mafarkin, amma kuma in zaru ma'asiya ne. Ubangiji na maka jan kunne ne akan wani aikin sabo ya kamata ka bari. Gashi kai zaka na ganin mafarki kamar alheri ne, amma kuma idan ka zo ka samu malami wanda ya kware a fassarar mafarki ka gaya mishi cewa ga abin da na gani, ga abin da na gani, ga abin da na gani, zai gaya maka cewa to ka kula, a cikin mafarkin kan nan ba abin da zaka yi murna ba ne. Ubangiji na ja maka kunne ne akwai wani aikin sabo da kake, Allah yana so ka dina. Shi ka ce a'a, subhanallahi, daga fassara daga mafarki na alkhairi na ta murna kuma ya zama jan kunne, sai ce ƙwarai. To a nan ma malamin abin da zai amfani da shi ne alqara'in, zai amfani da wasu ƙarinoni ne, zai iya tambayar ka, na yi mafarki ai ana yin kaza, ina cin abinci, ina cikin cin abinci sai zama ganan wani nama a gefe mai kyau, sai kuma ganan wani nama ƙanana ƙanana ya fara wari kuma shi nake ci, amma kuma tukun yana da bala'in daɗi. Naman a ido bai da kyau amma a baki kuma yana da daɗi, amma a ido haka naman bai da kyau. Zai tambayar ka, jiya da jiya ka yi wani sabon Allah? Eh, ƙwarai da gaske na yi abu kaza, na yi abu kaza. To kuma ka ci haram? Eh, ƙwarai da gaske na yi wani abu gaskiya wanda bai dace ba. Amma kuma kana da sana'a ta halal? Eh, ina da sana'a ta halal. Ikon Allah. To wannan sai ya gane cewa wannan abin da kake gani mara kyau din haram din ce. Lokacin da ka sa ta a baki ai ba za ka ji dacin ta ba ko? Yanzu idan ka je ka ɗauko abin sata, ka sato biredi, lokacin da kake cin biredin a bakinka za ka ji daci? Daɗi za ka ji ba, amma kuma shi biredin halal ko haram? Amma kana da kuɗinka da za ka iya siya ma da kuɗinka, sai baka siya ba ka je kake aikata haram. To wannan zai iya gano cewa to wannan daɗin da kake ji a bakinka kana ganin kamar ma ya fi asalin kuɗin biredin da ka siya da kuɗinka daɗi. To yana Allah na nuna maka cewa haram haka take. Shedan ne ya ƙara ma ɗanɗano a bakinka don ka ci gaba da cin haram ɗin. To akwai mafarkin da za ka gani gashi a zahiri kamar mai kyau, amma in zaru ma'asiya ne, yana ma gargaɗi ne game da kabar wani laifi. Akwai wanda za ka ga ya yi mafarki ya auri ƙanwarsa, ya auri yarsa. Mafarki ne ya auri yarsa, ya auri ƙanwarsa. Akwai wannan mafarkin in zaru ma'asiya ne. Malamai suka ce ana ma gargaɗi ne na wani laifi, saboda ai ka san ba ta yadda shari'a ta halatta ma ka auri ƙanwarka ko yarka ko mamarka. To me faru kake mafarki da ka auri yarka, ka auri mamarka, ka auri kazanka? In zaru ma'asiya ne. Ka tsaya ka kula sosai.
Mai yiwa tsakaninka da danginka, tsakaninka da mamarka, tsakaninka da 'yar uwarka akwai wani abin damuwa da Allah yake so ka gyara. Sai Allah ya nuna maka a wani abu da ba zai taɓa yiwuwa, wani abu mara kyau tsakaninka da su gashi ya faru a mafarki. To Allah na gaya maka a rayuwa ma akwai abu mara kyau da ke faruwa tsakaninka da ƴan uwanka. An gane? Sannan inzaru ma'asiya yana iya faruwa. Sannan malamai suka ce akwai lokacin da wani abu za ka yi mafarki, idan ka samu malami rabbani wanda ya san fassara mafarki, zai nuna maka cewa to wani abu ne zai faru da kai a gaba mara kyau a gaba. In ka duba littafin Tafsir Ahlam na Ibn Sirin, a juzinsa na fari, wani ya taɓa zuwa ya tambayi Ibn Sirin cewa na yi mafarki, kaji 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 abin da ya faru, na ganni mun zauna da babana muna cin abinci, muna shewa, muna kaza muna kaza, can kawai sai na ga ido ya fara zub da hawaye, sai ce babanka mutuwa zai yi. Mutumin sai ya zagi Ibn Sirin. Eh, ba ni gishirin ba kaman da aka yi. Yana ga gaya masa kawai sai fassara mai, sai ya ce ai babanka ne zai mutu, gaba kaɗan babanka zai mutu. Sai Ibn Sirin ya ce ala babanka bai da lafiya ko? Sai ce ƙwarai babana bai da lafiya. Ya ce mutuwa zai yi. Ya ƙara zagi Ibn Sirin. Sai ce ka yarda tarda am lam tarda, ko ka yarda ko kar ka yarda, sai ya mutu abuka an qaribin, kusa kusa zai yi wa babanka ya mutu. Mutumin ya tashi yau Ibn Sirin kacca kacca, har ake ba shi haƙuri a wajen, ana ta rirriƙe shi. Kada fa Ibn Sirin fa tabi'i, ɗan shi ya ɓaci, kuma shi ya zo masa tambaya, ka mun tambaya na baka ansa, wani me laifi na ciki? Yana barin wajen mutane suka ja shi dai haka da kira aka ja shi aka yi kwana da shi, yana zuwa gida tarar uban ya mutu. A kuma to Ibn Sirin a cikin malamai ba wanda aka tabbatar da ya ƙware a fassarar mafarki. Wani ya taɓa zuwa ya same shi ya ce masa ya yi mafarki yana cin dut gwazarma. A ba sai gwazarma nuna ma? Me sunan shi da turanci ba sai ba sai da turanci? Sunan gwazarma da turanci ma zan. Ba gane gwazarma ba sira? Ba gane gwazarma ba? Wani tsutsa yana da ɗan tsayi haka, yana tafiya da jikinsa. Eh, earthworm. Yawa, akwai masu ci ma ba? Eh, ana ci ma. Yana da mai ba? Yana yau ana anan ma ana maganin shawara da shi. Eh, yawa, ya fi son wajen damshi damshi ko wajen taki taki ko wajen za ga yana ɗan girma ba? Yana tafiya da jikinsa duka ba? Za ga yana shiga cikin jikinsa yana fita. Earthworm? Earthworm. Ba earthworm ba, earthworm ai bai kai kamar bai kai shi girma ba ai.
Dogo ne ai.
Eh.
Shi wanda za ka shi.
Eh, bai kai shi girma ba ai.
Shi akasari ana samun shi a wajen.
A to shi ko bai da gashi. Eh, shi kuma bai da gashi.
Ko a wajen bola.
Yana da laushi.
Eh, yana da laushi.
A wajen shanu, kiwon shanu ana.
To shi wannan yayi mafarki yana ci. Ya zai same shi ya ce masa na yi mafarki ina cin gwazarma. Sosai ma nake ci. Ya ce za ka samu kuɗi ne mai yawan gaske. Kuɗi za ka samu sosai. Wani ya taɓa ya same shi ya ce ya mafarki yana cin kashi. Ya ce ka tsaya ka bincika cikin abincinka akwai haramun. Wani ya zo ya same shi ya ce ya yi mafarki an yi mutuwa, ana shayi a janaza, ana ta kintsa jana'iza, ana ta kintsa jana'iza, za ka bar gari ne. Nan ne aka haife ka? Ya ce ƙwarai. Ya ce garin nan za ka bari. Ban gane ba. Ya ce yadda ka san idan gawa ta mutu ana zuwa abin ta bar duniya ba, kai ma garin za ka bari. Ko mutumin ko sati bai bar gari. To akwai talent ne, suna da wata hikima, very talent. Wani ma za ka ga har ya kawo aya, zai ce na fahimci fasara bakinka kaza ne ƙarƙashin aya kaza. Eh, very talented, very talented. Eh, amma yanzu idan ka lazimci karantawa sai ka sa kanka a cikin fitina fa. Dan kullun ka bari zaka ce bari ka karanta fassarar me Ibn Sirin ya fassara. Kuma zai iya yiwuwa ya zama daidai, zai yiwuwa kuma a samu kuskure.
Wannan wanda kun ce yana wajen kashin shanu ko? To akwai abin da shagon shanu to an da mutum mana kuma na ne.
Wa hadathani an Malik an Zaid ibn Aslam ana Ata ibn Yasari anna Rasulullahi qala, Ata ibn Yasari yake cewa lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yabqa ba'di minan nubuwwati al-mubashirat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a bayan na rasu babu wani abin da zai rage a bayana face al-mubashirat, su ne masu bishara. Kenan mafarki na gaskiya da mutum zai dinga gani ya zama kuma Allah madaukin sarki ya nuna masa wani abu ne da zai faru, Allah ya tabbatar akan shi ko ya tabbatar akan wani. Dan Abbas a ruwayar Muslim yake cewa wannan abin ya faru ne a dab rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake rashin lafiyar da zai rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yayi labulan ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha wa rasu ma'sub, kan Annabi sallallahu alaihi wasallam an nade masa da wani yadi saboda zanzunzurutun ciwon kai da yake damunsa, to an nade masa kansa da wani yadi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Abubakar Siddiq yana sallah da sahabbai. Manzo Allah sai yake cewa laisa min ba'din nubuwwati illa ru'ya salihah. Manzo Allah sai ya ce ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, innahu lam yabqa min al-mubashshiratin nubuwwati illa ru'ya salihah. A bishara na annabta da yanzu ina da rai za ku na ganin abu kaza ya faru na faɗa muku. Da haka babu wani abu da zai dinga faruwa na bishara, manzo Allah ya ce na annabta sai dai mafarki na gaskiya. A ruwayar Nisa'i yake cewa laisa ba'di minan nubuwwati illa ru'ya salihah. A bayan na rasu babu wani abu da zai rage na bishara da mutum zai gani na wani abu na alkhairi ko kuma a gani masa, manzo Allah ce sai dai mafarki nagartacce, mafarki na gaskiya. A ruwayar Anas annabi yake cewa inna risalatu wan nubuwwati qad inqata'at. Manzo Allah ya ce da annabta da manzanci ya yanke, wala nabiyya wala rasula ba'di. Manzo Allah ya ce a bayan na rasu babu wani annabi, babu wani manzo a bayana, walakin baqiyatul mubashirat. Manzo Allah ya ce amma kuma sai dai akwai mafarki na gaskiya na albishir da ya rage, su suna nan. Kamar yanzu ba su kira dattijo da suka san in yi mafarki na siya mota, to da ikon Allah zan siya mota. Kamar mafarki ba su kira. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin. To misali ne muka bayar, baba sai ya ce na cancanci sama da haka. To da haka idan aka samu irin wannan wani abu ne da annabi yana nan, annabi zai ce maka wani zaka siya kaza, zaka siya kaza, zaka yi kaza, zaka yi kaza. To bayan annabi ya rasu babu wani abu na albishir da zai rage wanda zai dinga faruwa sai dai mafarki na gaskiya, wani ya gane maka ko kuma ka gane wa wani. Faqalu wa mal mubashirat ya rasulullah? Sabai suka ce ya manzo Allah, menene mubashirat kenan, masu bishara? Qala, annabi sai ya ce ar-ru'ya salihah yaraha ar-rajulu salih, shine nagartaccen mafarki da mutum na ƙwarai zai gani, aw tura lahu, ko a gane masa, ko shi ya gani ko kuma wani ya gane masa. Manzo Allah ya ce to wannan mafarkin juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Manzo Allah ya ce kaso 46 na annabta, shi kanshi kaso 46 ne na annabta. Da haka kenan wani ɓangare ne na annabta wanda mun yi bayani abin da ake ce kaso 46 na annabta, wanda muka ce a wata shidan da annabi ya yi mafarki, yana mafarki na gaskiya kafin a fara mishi mafarki na zahiri. Idan ka auna da total rayuwar manzo Allah na annabta kaso yawa shekara 23 zai baka 1 over 46 ne. To shi ake nufi da 1 bisa 6, 1 bisa na 46 na annabta. A sannan malamai suka ce akwai riwayar manzala da ke cewa zahabat nubuwatu wa baqiyat mubashirat. Manzala ya ce annabta ta tafi bayan na rasu, amma kuma akwai wani dan burbudin annabta da zai rage shi al-mubashirat, wani ya maka mafarki na alkhairi ko kuma kai mafarki na alkhairi. To bayan nan akwai abin da ake cewa al-muhaddith. Al-muhaddith shi kuma mutum ne, shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa inna fi dhalika laayatin lil mutawassimin. Al-mutawassimin shine ashabul abin nan, mutumin da zai zama yana da al-muhaddis, mutum ne ba mafarki zai yi ba, amma kuma sai kaga Ubangiji ya datar da shi ga zai dinga faɗin wani abu kuma sai dinga faruwa. Manzo Allah yake cewa da a ce a cikin al'umma ta akwai al-muhaddis wanda yana faɗan abu, Allah yana nuna masa abu daga nesa. Manzo Allah ya ce a cikin su akwai, a cikin al'umma ta akwai, shine Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ai yana da muwafaqat da yawa ai. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, muwafaqat ɗinsa ne ai. Yace ya manzo Allah, ina ma a ce da idan mutum gama dawafi yana tsayawa a maqami Ibrahim yayi sallah nafila raka'a biyu, a take sai Allah ya saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ummu Salama ta fita gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce kai ya manzo Allah, da ma An sanya matanka sun dinga sanya hijabi, an sa hijabi ga matanka. A take Allah ya sauka da ayar hijabi. Da haka to manzo Allah ya ce a cikin al'umma ta akwai da zai dinga faɗan abu sai ga yana faruwa. Yanzu kamar misali a Najeriya na Albani da ya rasu, abu nawa ya faɗa ga shi ya faru. Wannan mulkin da ake ciki yanzu ba dai ya prediction ba? Ba ya faru ba? Malam Jafar, wannan rikicin da aka yi ta yi na Boko Haram ba ya yi prediction ba? Ya ce wuta ce ana ganin ta bata wuce ruwa cikin cokali ya kashe ta ba. Ya ce za zo ne tankuna su gagara kashe ta. To akwai mutumin da Allah sarki zai bashi wannan hangen nesan. Galibi malamai suka ce kafin mutum ya zamanto yana da firasa akwai sharuɗa guda biyu kansa. Sharadin na fari shine an yakuna mu'minan, ya zanto mumini. Na biyu shine an yakuna aliman, ya zamanto malami ne mai tsoron Allah. To zaka samu Ubangiji yana nuna masa wani abu daga nesa. Allah sai ya nuna masa abu, sai ga yana hango abubuwan da mutane ba su gani, ba su gani. Allah yana nuna masa abu daga nesa. Imam Shafi'i an tabbatar da a cikin magabata ba a taɓa yin malami da Faris yana da firasa ƙwarai da gaske Imam Shafi'i ba. Ƙwarai da gaske. An taɓa kawo wani mutumi prison aka kulle shi. Lokacin sarkin da yake mulki sai ya kira Shafi'i ya ce je ka duba mun wani me za ka iya karanta ma halayensa. Imam Shafi'i ya ga mutum ne ƙato mai jiki, sai ya ce wannan mutumin mugu ne. Mugu ne. Ah, mugu kuma. Shafi ya ce wallahi kaga wannan mutumin wallahi mugu ne. Amma sai abin ya ɗaurewa sarkin kai. Tunda Imam Shafi ya faɗi wannan, an ɗaura mutumin kusan wata 4. Duk mutanen da ke prison sai suke kawo rahoto da kuma masu gadi, prison warders, sai suke kawo rahoton cewa ba su taɓa riƙe mutumin kirki irin wannan mutumin ba. Sai ake gaya Shafi'i cewa ya yi predicting in wani abu saɓanin abin da kuma gashi zahir. Sai ce to ni dai abin da ilimi na ya gaya min shine wannan mutumin mugu ne, amma Allah ba yi da Allah ba yadda baya yi. Aka ce me yasa aka ce mugu ne? Ce gan shi mai mutum ne mai kiba kuma gajere ne kuma fuskar shi baka ce. Kun gane karatun ai? Galibi mutumin da ya zama ƙato gajere zaka sana da faɗin rai ai. Kun gane karatun? Ya ce to mugu ne. Na ist eh? Rabi? Oh, Rabi. Okay. To shikenan, sai har Shafi ya so ya canza fatawarsa. To amma sai ya ce zan riƙe ilimina da Allah ya mun baiwarsa, na faɗa babu adadi ba a taɓa samun failuwa ba. Zan riƙe sai lokacin da mutumin ne fita a prison tukuna za mu gane real kalansa. Ashe shi wannan mutumin wannan kirkin ma cikin muguntan ne. Ka sa akwai mugun da yana so ya cuce ka sai nuna maka fari a zahiri ba? Ashe wannan farin da yake nuna maka so yake fito maka da baki kirin. Wallahi ran da aka wayi gari mutumin nan an yanke hukunci za a bar shi, washi gari zai bar prisoner. Duk mutanen da suka rayu da shi a prison gaba ɗaya sai da ya sa musu guba ya kashe su. Sai sa musu gubar da ba za ta yi aiki ba sai bayan ya fita. Kun gano sannan? Akwai gubar da ba ta fara aiki sai bayan awa 12 misali a jikinka. Sai ba su abinci gaba ɗaya suka ci. Wai saboda an yanke musu hukuncin kisa bari ya rage musu tafiya. Bari ya rage musu lokaci ya kashe su kawai su huta. Sai an bar shi, da aka bar shi alƙali ya rubutu aka bar shi ya tafi kamun ya bar gari sai aka ce ai ɗakin da aka zauna da wayannan mutanen ai gashi duk suna ta amai, kwalara ta taso, alama duk mutuwa za su yi. Alƙali ya tura a je a kamo shi. Da aka kamo shi yana zuwa sai ya ga saura ba su ƙarasa mutuwa bai ce kash, wallahi ba haka na so ba, ai so ne a ce duk gaba ɗaya kun mutu. Yace kuma da na samu dama har duk mutanen prison har masu gadi sai na kashe su. Aka ce mai a zuciyarka? Yace shi abin da ya sa ma ya ma yi laifin dan a kulle shi ne dan ya shigo ya kisa. Shi yasa ma yayi laifin da ma zai kai ga a kama shi a kulle shi din. Kun ga karatun? Faɗe yawa yarinya yayi yadda zai shigo prison yayi wannan aika aikar bai samu dama ba, sai yayi laifi da gangan wanda za a kawo shi dan ya samu daman yin wannan aika aikar. Yanzu Shafi ya yi predicting da ko bai predicting da ba? To shi yasa Allah ya ce inna fi zalika laayatin lil mutawassimina, shine masu firasa, kamar da Tirmidhi ya kawo riwaya a cikin hadisin sa. Wa hadathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Abi Salamata bin Abdurrahman annahu qala sami'tu Aba Qatada bin Rabi'i yaqul. Salama bin Abdurrahman ya ce yaji Aba Qatada Abi Qatada bin Rab'in ya kula yana cewa sami'tu Rasulullahi yaqul, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ar-ru'ya salihah, nagartaccen mafarki, min Allah, daga Allah ne, saboda albishir ne Ubangiji yake ma, ko kuma Allah yana ma jan kuni akan wani laifi ka bari. Wal hulmu, amma shi rikita rikitan mafarki wanda zai tsorata ka ya firgita ka, min shaytan, wani kuma daga shaytan ne, saboda shi yake sama bakin ciki, ya sama abin da zai dame ka, ya sa maka wani abubuwa da za su kuntata maka rayuwa, wannan daga shaytani ne. Fa idza ra'a ahadukum shay yukrihuhu, idan ɗayan ku ya ga wani abin da ran shi baya so a mafarki, ka ga wani abin da ranka baya ƙauna, falyanfus an yasarihi, manzo Allah ya ce ya tofi a hagunsa talata marratin, sau uku, kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofa a gefen ka na hagu sau uku. A wata riwaya falyabsiq an yasarihi, yayi hucin iska na isti'aza a gefensa na hagu, ya tofa sau uku. Idan staiqaza, annabi ce idan ya farka yayi wannan tofin guda uku a gefensa na hagu ya tofa, wal yasta'id billahi min sharriha, ya nemi tsarin Allah daga sharrin wannan mafarkin da yayi. A wata riwaya wa min sharri shaytan, ya nemi tsarin Allah daga sharrin shaytani da ya sa shi wannan damuwar, ya sa shi wannan mafarkin. Akwai riwayar Ibrahim an-Nakhai, annabi ke cewa idza ra'a ahadukum fi manami ma yakrahu falyaqul idza staiqaza, idan ɗayan ku ya farka daga bacci, a cikin baccin nashi kuma ya yi wani mafarkin abin da zai dame shi, to ya ce a'udhu bima azat bihi mala'ikatullahi wa rusulihi, ina neman tsarin Allah da abin da mala'ikun Allah suka nemi tsari da shi da kuma annabawan Allah, min sharri uyaya, daga sharrin wannan mafarkin nawa, an yusibani fiha ma akrahu fi dini wa dunyaya, Allah ka tsare ni daga sharrin abin da gani wannan mafarkin nawa, abin da ya shafi addini na ko abin da ya shafi duniya ta, Allah ka tsare ni. To kai wannan addu'ar, Allah zai tsare ka daga sharrin abin da gani a mafarki. An gane? Wani bawan Allah dattijo ya taɓa mafarki ya saki matarsa uwar gida, suna da yara, shekarar sama da 40 da aure. Ya yi mafarki ya sake ta, a ya yi mafarki ta mutu, afwan, ya yi mafarki ta rasu. To sai a mafarki yake ta kuka, yake ta kuka, da ya farka kuma sai ci gaba da kukan, ya ci gaba da kukan. Sai ki ganin daga da yake lokacin akwai kanwarta ta haihu, ta je tana zaman bakwai makanwarta din ba ta gidan. To sai yake ganin kuma tsakar dare ne, sai yake ganin kaman fa ta mutu a gidan kanwarta ta. A daren ya zo dinga tasan mutane cewa a je a dubo masa matarsa dan Allah. Yana ta kuka, shi yana ganin ta mutu da gaske. Ko kuna ganewa? To yanzu wannan mafarkin, a yin mafarkin yanzu ya fi shekara 20 ma, kuma matar har yanzu tana nan bata mutu ba. Kaga shari'a daga waye? Shaidan. To shi yasa an kaga wani abin da zai tayar ma hankali, kaga wani abin da zai dame ka a farki, sai kai wannan addu'ar: a'udhu bima azat bihi mala'ikatullah wa rusulihi min sharri ru'yaya hadhihi an yusibani fiha ma akrahu fi dini aw dunyaya. Allah zai tsare ka da abin da zai cutar da kai a mafarkin kan nan da ka gani. A wata riwaya manzo Allah ya ce wala yuhaddith biha ahadan. Idan kai mafarki na tashin hankali, annabi ce kar ka ba kowa labari. Bahaushe dama yana cewa ba ai ciki dan tuwo kadai ba ko? Ai ciki ma je suru ne. Kowan ma'ana akwai wata magana da take cikin cikinsa, da zai faɗe ta a nan da sai ta tada duniya. Akwai mutumi da sharrin da yake cikin zuciyarsa ya fi sharrin Hitler da ya tada yaƙin duniya. Sakan walwa ne ko ta walwa ne? Ba wasu kira sakan walwa ba. Wallahi akwai mutumin da a zuciyar shi akwai wani abin da in ya fito da shi waje, yaƙin da ya fi na Hitler. Amma da yake ciki ba dan tuwo ba ne, ya riƙe ko bai riƙe ba? Ya riƙe a cikin cikinsa. To idan kai mafarki mara kyau, ka bar abinka a cikin cikinka, ya fi alkhairi, kada ka gaya wa kowa. A wata riwaya ta Jabir da ke cikin Sahih Muslim, manzo Allah yake cewa wala tahawwal an janbihi alladhi kana alai. Idan kana kwance a gefen dama ne, to juyawa kuma gefen hagu. Idan kana kwance a gefen hagu ne, juyawa kuma gefen dama. Kai, a riwayar Abu Hurairah manzo Allah yake cewa wal yaqum falyusalli, ka tashi ma kai sallar nafila. Malamai suka ce akwai hikima wajen cewa ka tashi kai sallar nafila. Fa innaha la tadurruhu insha Allah. Manzo Allah sai ce ba za mafarkin ba zai shi da kai ba in Allah ya yarda. Me hikimar kai sallah? A cikin sallar ka akwai wasu azkar wadda idan kana sallah, kamar ka ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma, girman Allah ne zai sa mafarkin ba zai cutar da kai ba. A ciki akwai Fatiha, karatun Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah gare ka nake bauta, gare ka nake neman agaji. Da kana neman agajin Allah kada wannan mafarkin da kai mara kyau ya me ya cutar da kai. Kuna ganewa?
Akwai ruku, akwai sujada, akwai azkar. Subhana rabbil a'la, Allah kai ne maɗaukaki, Allah ɗaukakarka, ka tsare ni da ɗaukakarka wajen wannan mafarkin kada ya cutar da ni. Subhana rabbil azim, Allah kai ne mafi girma, Allah girman ka yasa ya tasiri, kada wannan mafarki ya cutar da ni. Shi yasa manzo Allah ya ce ka tashi kai sallar nafila, sai ka koma ka kwanta. Kuma kada ka ba da labari, kada ka zo ka zauna zugum a tambaye ka me faru, ce kai wallahi jiya ba kyau, na yi wani mafarki da dare, wallahi mafarkin ya firgita ni gaba ɗaya, ya razana ni. Shi wannan sahabin Qatada bin Rabi'i da kanshi yake cewa na kasance a rayuwata idan na yi mafarki sai na rashin lafiya. In yi mafarki sai na rashin lafiya. Aka ce me yasa? Yace zan yi mafarki ya tayar min hankali, in shiga damuwa, in rasa yadda zan yi. Kai raɗe sai na zo na gaya annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bani wannan formula. Manzo Allah sai ya ce idan ina kwance in yi isti'aza a gefe na guda uku, sannan nemi tsarin Allah daga wannan mafarkin, in yi sallar nafila, ba za ta cutar da ni ba. Yace daga manzo Allah ya faɗa min wannan kawai sai na samu nutsuwa. Daga shedan ne kenan, ba abin da zai faru da ni ba ne a rayuwa. Shi ma wannan tabin da ke tambaya Abi Qatada bin Rabi'i ya ce wallahi ni ma haka, idan na yi mafarki sai na rashin lafiya. Amma da na ji Abu Qatada bin Rabi'i ya faɗi wannan maganar, ya ce cikin taimakon Allah sai na samu kwanciyar hankali kawai. Na riga na sani mafarkin da nake yi mara kyau, na san daga shedani ne, idan nemi tsarin Allah kuma Allah zai tsare ni, ba zai faru da ni ba. Malamai suka ce idan kai mafarki an hana ka, in dai mara kyau ne, an hana haka labartawa wani, to abin da yafi muni shine kai mafarki mara kyau ya faru da wani kuma ka zo ka labarta masa. Malaisa haka ne ba? Mutum ne ya kai mafarki ya mutu, ko kai mafarki gidan shi ya ƙone, ko kai mafarki kaza ya faru da shi, sai wanda safe ka ci ka sallamo shi a gida, ko gaisa lafiya lafiya, sai ka ce wallahi mafarki ne. Mafarki wani iri kuma? Wallahi da kai na farki, wallahi gidan kan nan ya ƙone, ko kai haɗari, ko an yanke ma kafa, ko kai kaza. Kaga a tsakani da Allah zaka sa shi a damuwa ko baka sa shi a damuwa ba? To kaga min babi aula idan kai da ya faru da kai mafarkin an ce kar ka ga yawo wani, to ya kake gani da wani? In yanzu Allah ya kaddara abin da Allah ya nuna maka zai faru da shi, lokacin da abin ya faru da shi kana cikin masifa. Ah, ka zo ka ce zan yi hadari a yanke min kafa, na hadari a yanke min kafa, kafin abin ya faru ka zo ka gaya min, ta ya kake ganin zaka fita? Ko ba komai ai idan ma ina da ƙarfin imani Allah ne ya kaddara min, dole sai na dinga kallon ka da abin. Yasa aka ce kada ka gaya wa kowa. Sannan ya halatta a musulunci idan kai mafarki, idan ka zo ka samu wanda ya kware a fassara mafarki ka gaya masa, in ya fassara maka, annabi ya ce ar-ru'ya li awwali abirin, manzo Allah ya ce mai fassara mafarki na farko ita ce fassara. Idan wani ya fassara maka wanda ka yarda da tsoron Allahnsa, ka yarda da iliminsa, ka yarda da ƙwarewarsa a wannan fannin, to ka haƙura da fassararsa, ka haƙura. Amma idan ya fassara maka sai ka ga a fannin shi karan kansa kame-kame yake, bai da ƙwarewa a wannan fannin, he is not expert, to a nan suka ce babu laifi ka ƙara tambayar wani domin samun sawab, domin samun dacewa. Ba wanda suke damuwa da duk mafarki sai an fassara musu irin mata. Mace ba duk mafarki ka fassara mata. Na yi mafarki ina shaye, ina ba wa raƙumi abinci, malam me fassararsa? Kina ba raƙumi abinci, kina ba raƙumi abinci mana, ba shi kenan ba, shi ne fassararsa mana. Mutum a birni a ina zai ga raƙumi ballanta ya ba raƙumi abinci? Amma mutum yana cikin birni tsindim, ka zo ganin raƙumi? A ina? A ina ga raƙumi? Ido da ido fa, ba a TV fa. A ƙauyen ku? Garba Buzu? Ka ga raƙumi? A Mamar Kulo? To ka gani ba? A ya aha ba. A haife shi a birni ya girma a birni kuma ka ce aha ba? Zai sosai ma kuwa, baka taɓa ganin raƙumi ba? Sosai ma ido da ido, zai yi bai taɓa gani ba mana. Na'am? A to ai a nan aka haife shi, a nan ya girma, zai yi bai taɓa gani ba. Zai yi bai taɓa zuwa ba. A zai yi je kasuwar shanun ma kuma ya zama bai je inda zai ga raƙumin ba ai. Kai Amir, ka taɓa ganin raƙumi? A ina? A zu? To ai ka gani, shi ma a zu ya gani, ba gani yayi ba. Ka taɓa ganin doki kai? Doki ido da ido.
Aina? A cikin gari? To ka gani ba? Yanzu akwai wanda a rayuwarsa wallahi ana hira da shi ya ce bai taba zuwa Cross Mai Doki ba. Dan cikin gari ne. Yana da mera a Wasilin. Bai taba zuwa ina? To kaji bai taba zuwa Cross Mai Doki ba. Idan aka samu yanzu irin wannan mutumin da yaron da bai taba zuwa kasuwar shanu ba, ba zai ga raƙumi ba ai. Ka gane? Da muna yara akwai jakuna a gurin kasuwa ko? Ana zuwa da jakuna mutanen wajen katafilan nan. In ba a nan ba, ba inda za ka ga jaki in kana anguwan nan. To irin haka ne ai. Wani bai taba gani ba. Na? Eh, to wani bai taba gani ba. To irin wannan sai mutum ya zo ya maka mafarkin da abin da ba zai taba gani a rayuwarsa ba. Ba zai taba gani ba. To irin wannan duka zaka samu hulmu shaytan ne. Qala Abu Salama in kuntu la'ara ru'ya min hiya athqalu alayya min aljabali. Abu Salama ya ce na kasance nakan ga wani mafarki ya dame ni, ya min nauyi. Wallahi nauyinsa ya fi nauyi a kaina sama da dutsen Uhudu, sama da dutse. Saboda yadda mafarkin zai dame ni ya tayar min hankali. Zaka yi mafarki a rana ka kasa cin abinci. Falamma samitu hadha alhadith fama kuntu ubaliha. Yace da na ji wannan hadisin daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ranar na gane cewa a to tarkacen shedan ne ashe. Kawai shi ke dinna kulawa da ita. Magana hadisi na ƙarshe, wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu kana yaqul. Urwa ibn Zubair yana cewa hiya hadhihi al-aya, annahu kana yaqul fi hadhihi al-aya. Yau da fassarar wannan aya da yakan cewa lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, suna da bishara mu'minai mutanen ƙwarai suna da albishir a rayuwarsu ta duniya da kuma lahira. Qala ya ce hiya ru'ya salihah yuraha ar-rajulu salih aw tura lahu, shine mafarki na nagartaccen mafarki da bawan Allah na ƙwarai zai gani ko kuma a gane masa. To Allah ne ya ma albishir a gidan duniya, Allah ya ma albishir da abin da za ka gani a lahira. Da yawa a nan sun sha mafarkin gasu a aljanna. Wata mafarkin ya gan shi a aljanna a nan? Babu? Babu? Ka taba gani? Yawwa, na'am? Ka taba yi ba? To irin wannan bishara ce. Wani kuma ya taba mafarkin an tashi kiyama. Wa taba yin tashi kiyama a nan? An tashi kiyama. Ana ta gudu. Eh, to duka mafarki ne. Wani alkhairi ne gare ka a duniya, wani alkhairi ne gare ka a lahira. Eh, amma malamai suna da fassara da yawa game da fassaran abin da ya shafi kai fassaran abin da ya shafi an tashi kiyama. Wasu malamai suka ce zajir ne. Allah yana nuna maka ne cewa ka shirya ma wannan ranar. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. To ka shirya ne Allah yake nuna maka wata zo kullu zati hamlin. Zamu tashi babu ma ja'a fi nardi insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin